Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na yau da kullum, shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda kuka sani, mai gabatar muku da shirin na yau da kullum sunana Nura Abdullahi, inda yau ma ni ne zan ja akalan shirin namu na yau. Kamar yadda muka saba kuma, kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa don bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin namu da kuma samun sababbin update da zarar mun ɗaura. To, da farko yau za mu fara da jaridar nan ta CoinDesk, inda suka kawo labarin cewa wato kamar yadda muka ji sanarwa a cikin wannan satin, wato wannan katafariyar exchange ɗin ta Binance ta fice daga ƙasar Rasha, ta saida wato ɓangaren kasuwancinta baki ɗaya na Rasha wato ga wata exchange mai suna CoinEx Exchange, wadda wannan ya ɗan tada wato zarge-zarge da wato tunanin cewa wato wannan CEO na exchange ɗin, wato kuma founder na exchange ɗin, wato CZ, shine yake mallake da wannan exchange ɗin, inda ya fito ya bayyana wa mutane cewa wato fa ba shi bane mamallakin wannan exchange ɗin, kuma ba shi da wani wato hannun jari a cikin kamfanin, wato illa dai wato sai dai akwai wasu wato daga cikin ma'aikatan exchange ɗin ta Binance da suka fito daga yankin Rashan, wato sun jona, wato sun je sun fara aiki da exchange ɗin, ko kuma wato nan gaba za su je su fara aiki, wadda amma shi ya bayyana babu wani abu wato da ya mallaka a exchange ɗin na muƙami ko kuma wato na hannun jari a exchange ɗin, wadda wannan abun da ya jawo zargin kusan wato jama'a. A kwanakin baya an ji labarin cewa wato Department of Justice na ƙasar America suna bincika ko kuma wato suna tuhumar wato exchange ɗin ta Binance da karya wato dokoki da kuma takunkumi da aka sanya a Rasha wajen taimaka musu da ba da services, wadda shine ake ganin wato kamar sun yi wani dabara ne suka saidawa wato wata exchange ɗin wato don su ci gaba da hulɗarsu, wadda amma shi wato CZ ya bayyana ba haka abin yake ba, ba wani abu da ya mallaka. Sai kuma nan inda wato fa wannan wato kamfanin na PayPal wato sun zaɓi wato wannan exchange ɗin ta Crypto.com a matsayin wato exchange ɗin da suka fi so wato don wato PYUSD, wato PayPal USD nasu, wato wannan stable coins ɗin, sakamakon bayan fitowar rahoto na farko da suka ga cewa wato exchange ɗin ita ce take mallake da highest liquidity na wato PayPal USDT a ma duniya baki ɗaya, wadda wannan shine wato har ma sun fara shirye-shirye wato na ƙoƙarin yin partnership da exchange ɗin ma baki ɗaya sakamakon irin nasarar da suka ga exchange ɗin ta samu a kan coins ɗin. Sai kuma nan inda wato Central Bank na ƙasar France da kuma Singapore da kuma ƙasar Switzerland wato fa sun yi testing na cross border na Central Bank of Digital Currency, wato successfully an yi shi cikin nasara, an gwada shi kuma ya yi. Sai kuma nan inda wato Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato wannan exchange ɗin ta Kraken tana wato shirye-shirye ko kuma tana ƙoƙarin wato komawa wato ko kuma shiga cikin wato harkar stock market, inda wato wannan exchange ɗin, duk wanda ya santa, wato tsohuwar exchange ce wacce ta jima a kasuwan cryptocurrency, wadda yanzu take ƙoƙarin na launching na wato stock exchange trading services a kan wato exchange ɗin. Sai kuma nan inda wato fa wannan coins ɗin na Bitcoin Cash ya samu waje a tsakanin wannan coins ɗin na Maker da kuma Link, wato sakamakon motsawan da ya yi a ɗan wato jiya. Sai kuma nan inda wato fa wato co-founder na Terra Labs, wato Do Kwon, ko kuma wato na Terra Classic, wato Do Kwon, ya wato yi amincewa fa ko kuma wato yana faɗa da buƙatar wannan hukumar ta SEC ta America, Wato Security and Exchange Commission, inda wato lauyoyinsa suka bayyana cewa abu ne wato wanda ba zai yiwu ba a kawo sa zuwa ƙasar Amurka, sakamakon yanzu yana tsare a wato ƙasar Montenegro, wadda suka bayyana hakan ne sa wato ba za a kawo sa Amurka ba, wadda kuma shi Do Kwon ya ƙi ya kawo wato wasu shaida wato a rubuce, wadda sakamakon yana ganin wato wannan wato zai karya wato domin wato hakan yana ganin zai keta haƙƙinsa. Sai kuma nan inda wato Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato fa sakamakon ɗan motsawar kasuwar nan ta jiya, wato fa analyst suna ta tattaunawa, wadda ake ganin wato Bitcoin zai ci gaba da motsawa ne a wannan shekarar ko kuma zai ƙara crashing a nan da 'yan watanni na gaba, wadda wato wani analyst yake ganin zai ƙara yin crashing, ko kuma wasu analyst wato ana ganin akwai yiwuwar fa sai ya dunguro dala 22,000 ko dala 21,500 kafin a sake miƙewa, inda kuma wasu analyst ɗin suke da wato saɓanin haka, duk da dai wato masu saɓanin hakan su ne kaɗan a kasuwar. Sai kuma nan inda wato wannan exchange ɗin ta ƙasar Hong Kong mai suna HashKey wato sun buɗe wato trading na Avalanche a kan platform nasu, sai dai wato ba ga kowa ba, a wato ga kawai wato professional investors wanda investment portfolio nasu wato value shi ya kai wato sama da wato dala miliyan 1, wadda su ne za su iya trading a kan wannan exchange ɗin. Sai kuma nan inda wato fa wani analyst yana ganin wato Bitcoins zai iya wato fa motsawa ya kai wato dala 30,000 a cikin watan Oktoba, sakamakon ɗan gani da ya motsa a jiya, wadda hakan ne sa yake ganin wato fa zai iya motsa ya kai dala 30,000, illa dai ba wai daga nan zai ci gaba da miƙewa ba ne, illa dai a hasashensa na yanzu ne zai kai wato dala 30,000 ɗin. Sai kuma nan inda wato fa co-founder, wato wani wanda co-founder na Airbit, wato wanda ya ƙirƙiri wato wani crypto mining Ponzi, wato ya cuci mutane, wato ya cuci wato investors na wato sama da dala miliyan 100, wato an yanke masa hukunci na shekara 12 a gidan yari. Sai kuma nan inda wato crypto.com sun yi launching na trading na Ripple da wato PayPal USDT, wato za a ke trading. Sai kuma nan inda wato analyst, wato wani analytics platform, wato sun yi hasashen akwai yiwuwar Shiba ya motsa da wato percentage 1334 nan da wasu 'yan shekaru. Sai kuma nan inda wato Binance wato ta buƙaci users nata su yi converting wato na euro zuwa wato Tether bayan wato partnership nasu da bankin da yake bada services na euro ya ƙare, wadda suka bada 'yan kwanaki daga nan wato zuwa cikin watan Oktoba, wato masu amfani da euro su yi converting nashi wato zuwa USDT suke mu'amala da shi. Sai kuma nan inda wato yanzu users za su iya trading wato na Ripple da Doge da Solana da wato PayPal, wannan USDT na PayPal, wato a kan crypto.com, wadda wannan ƙarin bayani ne a kan wato labarin nan na ɗan baya da muka kawo a kan cewa za a iya trading da Ripple, wato ba iya Ripple ba ne, har da Doge ma da Solana su ma sun shiga ciki. Sai kuma wannan coins na Compound ya motsa da kaso 9 a jiya. Sai kuma nan inda wato yanda burning rate na Shiba ya ƙaru da percentage wato 1,000, wadda kusan wannan yake ɗan nuna alamu na cewa Shiba wato yana ɗan gab da ɗan murmurewa ya ɗan yi recovery. Sai kuma nan wato wannan wato meme coins ɗin mai suna Pepe shi ma dai ya motsa ya ba da riba da kaso 17 sakamakon wato ɗan dawowa tattaunawa da aka yi a wato social wato discussion da aka dawo kai. To a nan muka kawo ƙarshen shirin, na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin Allah ya ba mu sa'a.